Barkamu da zuwa kashi na farko, ɓangare na biyu a cikin graphic design. Wanda a ɓangaren da ya wuce an yi bayani akan graphic design theory. A wannan ɓangaren kuma za mu fara shiga cikin Corel Draw, wanda idan ba manta ba a darasin da suka wuce, Corel Draw ɗaya daga cikin graphic design softwares wanda ake amfani da shi wajen creating ɗin 2D. So a nan a wannan ɓangaren zan fara da interface ne. Za mu yi bayani akan interface ne shi, wanda kowane software yana da nashi interface ɗin, kamar fuskar shi kanshi software, fuskar Corel Draw, me yake ƙunshi a cikinsa, wanda kamar ya ce magani a ɓangaren da ya wuce, muna da softwares daban-daban wanda ake amfani da su graphic. An ba da example na Photoshop, Illustrator, muka ce Corel Draw. So wannan software ga baki ɗayan su aikin su ɗaya ne, ana samun bambanci ne kawai ta interface. Wato aikin da zaka bani na yi shi a cikin Corel Draw, zaka iya shiga cikin Photoshop ka yi shi, zaka iya shiga cikin Illustrator ka yi shi. Bambancin interface da ake samu shine kawai fasalin shi software na ka shiga cikin shi. Zaka samu a Corel Draw kana da toolbox ɗinka suna nan gefen, ka shiga Photoshop ka samu toolbox ɗinka ko suna sama, an gane? Amma ya tools ɗin da same iri ɗaya ne, sai dai ana samun na wani software na wani ya fi na wani yawa. So a wannan ɓangaren zan yi bayani akan interface na Corel Draw. Za mu ga su title bar, menu bar, toolbox, zan yi bayani akan sannan zan yi bayani akan amfanin su, wanda za mu zan ba da example ma akan wasu ayi amfani da ake daga cikin su. Muna da title bar. Title bar wannan ɓangare ne wanda yake kunshe da sunan file ɗin da yake a buɗe. Idan ba a saving ba, zai nuna graphic 1. So title bar cikin Corel Draw shine a saman nan. Wato amfanin wannan ɓangaren kawai ya nuna maka sunan file ɗin da yake a buɗe. Idan baka save ba, zai nuna graphic 1. Misali, gashi ni ban saving ba, idan muka kalli title bar ina ran ga rubuta kawai graphic 1. Amma daga zarar na yi saving, misali bari na create an object, na yi saving ɗin shi, in sa masa suna misali today. Ina saving, ok, already ina da file mai suna today, so bari in sa masa suna class. So save. Yanzu muka koma muka kalli title bar, za mu ga ya nuna user HP desktop, ya nuna class, wato sunan file ɗin, sannan ya sa CDR, wato format ɗinmu ne wannan. Za mu yi magana akan format na gaba. Sannan muna da menu bar. Menu bar wannan ɓangaren na ƙunshe da dukkan wani command ko tool da ke Corel Draw. Abin da ake nufi a nan wannan ɓangaren shine menu bar ɗinmu, dukkan wani command, dukkan wani tool, komai da komai da ke cikin wannan software yana ƙunshe a menu. Misali, in ba da misali na menu na waya. Komai da komai da ke cikin waya na menu. Ta nan zaka shiga file, ta nan zaka shiga gallery, ta nan zaka shiga hatta setting, yana za ga icon ɗin shi a menu da zaka shiga. To komai da komai da ke cikin Corel Draw ɗin nan, everything yana cikin menu bar, wanda kowanne daga cikin sun kai clicking akan shi, pull down menu ne. Misali na clicking akan file, edit, view, layout, duka wa'annan kowanne ka clicking akan su zaka ƙarin wasu tools sun zuba ƙarshen shi. To wannan ɓangaren from file menu to help shi ake kira da menu bar. Sannan muna da toolbar. Wannan ɓangaren na ƙunshe da wasu shortcut, wato ragin hanya na wasu command da ke ƙarƙashin menu bar. Ɓangaren toolbar a Corel Draw shine a nan gefen wannan. So wannan ɓangaren yana ƙunshe ne da wasu shortcut. In an ce shortcut, ragin hanya kenan. In zan ba da shi ma wani misalin, muna shortcut na waya da zaka jawo sama ka buɗe data, sannan still in ka koma ka shiga cikin setting, za ka ga inda zaka je ka buɗe mobile data. To kaga da ka je duk da zaka buɗe data ko zaka kunna fitila, a ce sai ka tafi ka shiga cikin setting ka kunna fitila a waya, kawai zaka jawo notification ɗinka ne ta sama ko ta ƙasa, kawai kai clicking. So shi ma wannan kamar haka wannan ɓangaren yake. Me kwan misali zan buɗe sabon aiki, ina da new a nan. Me kwan na je file menu na clicking nan new, ko dan yi clicking a nan gurin, ai ya buɗe min sabo, gashi na koma graphic 2, ya buɗe sabo. So wannan ɓangaren shine ya fara daga new ɗin nan zuwa nan inda muke canja zoom level ɗin a cikin Corel Draw, shi ya kira da toolbar. Sannan muna da toolbox. Toolbox wannan ɓangaren na ƙunshe da dukkan wasu kayan aiki da ke Corel Draw wanda ake amfani da su wajen rubutu, haɗa object, sarrafa shapes da sauransu. Toolbox a cikin Corel Draw shine yake gefen nan, gefen hagun ma'ana. Ya fara from pick tool to interactive fill tool. Wannan da su muke amfani wajen creating ɗin shapes, misali creating ɗin shapes, da su ake amfani wajen rubutu, modifying ɗin object, misali ya koma a extruding ɗin shi da sauransu, da dukkan wasu tools da ake amfani da su wajen creating ɗin wani aiki yana ƙarƙashin toolbox. Sannan muna da ruler. Ruler ana amfani da ta ne wajen awo da kuma seti, wanda in muka koma cikin Corel Draw, wannan shine ruler ɗinmu.
Ga ta nan, akwai horizontal, akwai vertical. Idan yana tafiya da cursor ɗina, za ga wani layi nan a sama da gefe yana motsi. To wannan ita ce ruler mu. Sannan muna da docker. Docker ɓangare ne wanda yake ba mu ƙarin wasu kayan aiki da ke da alaƙa da wani keɓaɓɓen tool. Abin da yasa na ce keɓaɓɓen tool shine, ɗazu na yi bayani akan property bar, wanda na ce yana caccanzawa duk sanda muka clicking akan wani tool, amma shi docker idan muka riga muka fito da shi kamar property bar yake, amma za ka iya zaɓen wani tool ne ka fito mai da docker sa. So ko ka koma kan wani tool, shi docker ba zai canja ba. Misali, wannan ɓangaren shine docker. Na create an object, na amfani da extrude tool da extrude ɗin shi da kamar 3D misali, gashi nan. So idan muka koma property bar ya canja saboda mun koma kan extrude tool. Duk wannan options da suke nan wurin, idan muka koma kan docker mu za mu gan su ana. So amma me idan misali anan zan click a nan, mai da shi misali shaded from orange to yellow misali. Idan na zo docker sai na yi editing, sannan ce from misali pink to blue, sai sa apply. So abin da property bar yake yi, shi docker yake, sai dai wannan ana iya zaɓen docker takamaimiya ta wani tool. Nan docker ta extruding ce. Zan iya kashe wannan docker, na koma window, dockers, in samo dockers na bitmap color mask, wanda da shi ake amfani wajen cirewa hoto background. Sannan muna da color palette. Wannan shine inda ake zaɓen colors, wanda yake gefen mu nan gefen. Nisan da kai create wani object, za ka zo kan color palette, kai clicking, ka bashi kalar da kake so, ko kuma ka cire kala ta hanyar left click a nan gurin, ko kuma ka cire outline ta hanyar right click a nan gurin. To za ka iya sa abu kala, misali blue, amma za ka ba shi da outline. Sannan muna da drawing page, wanda ake kira again da printable area. Wannan shine paper da ake aiki a kanta. Wannan shine wannan drawing page, shine wannan paper tamu da muke aiki a kanta, wanda mukan iya canja ta ta hanyar zuwa property bar, mai clicking, mu cire ta daga letter. Ga nau'in takardu nan kala kala: A0, A1, A2, A3, A4, A5, A6, B1, ga su nan kala kala. To ya danganta da kalan aikin da za ka yi, amma paper da ya fi zama common shine A4, saboda most printer sun fi zuwa A4, musamman office printer. Wanda suke zuwa A3 ɗin nan, za ga su manya-manyan printer ne wanda suna da girma, yawanci ba a ajiye su a offices. To sai sa A4, ko da aikin da za ka yi ya zama A5 ne, ana iya yin shi a A4. In ya so sai ka duplicate ɗin shi zama guda biyu a cikin A4, sai ka printing, sai ka yanka, kaga ya baka A5, tunda A5 rabin A4 ne. So wannan shine printable area din. Sannan muna da drawing window. Drawing window shine ɓangaren da ya kewaye da paper mu kawai. Bangaren nan yana da girma sosai, yana kewaye da paper na namu. Za ka yin ayyuka da yawa a cikin drawing window, ba dole sai ka yi akan printable area ba ko drawing page. Wannan ka tashi yin printing, za ka iya ɗauko ɗaya, ka clicking P, ka yada shi center, ka gyara shi, ka printing ɗin shi. Wannan shine drawing window. Sannan muna da document navigator. Document navigator ɓangare ne wanda yake ba mu damar ƙara page, switching between two page, canja wa page suna da sauransu. Wanda shine a ƙasan nan. Ta nan za ka iya ƙara pejin ka sama guda biyu. Misali, kana da project na mutum ɗaya, za ka masa flyer, za ka masa ID card, za ka masa complimentary card. So daga buɗe file ka rubuta flyer, ka ƙara buɗe file ka rubuta complimentary card, ka ƙara buɗe file ka rubuta ID card. Za ka iya zuwa kawai ta nan gurin ka dinga ƙara click akan nan, click akan nan, kaga tana da page uku. Sannan za ka iya switching between page 1 to 3 in kai click ne kawai akan page 1, 2, 3. Sannan za ka iya right click a gurin ka ce rename page, ka ba shi suna, misali ka sa masa ID card. Ok, so yanzu mu ga wannan page 1 ya koma ID card. Sannan muna da navigator. Navigator ana amfani da shi ne wajen sama da ƙasa, gefe da gefe. Wannan shine kenan gefen, kai gefe, ka dawo nan gefen, kai sama, kai ƙasa. Wannan shine normal navigator ɗin. Sannan muna da property bar. Property bar wannan ɓangaren yana bamu wasu command wanda ya ƙunshi wani tool wanda yake active. Abin da nake nufi a nan shine property bar shine a nan saman. Duk sanda kai clicking akan wani tool a nan gefen, property bar zai canja. Wato yanzu na kan pick tool, property bar ya ban dama in canja wa paper ta size, misali from letter to A4, canja to centimeter, misali canja orientation da sauransu. In na clicking akan text tool, na clicking akan shi, na fara rubutu, property bar muka lura ya canja, zai bani dama canja font, in canja rubutu na size, bold ɗin shi, italic ɗin shi da underlining da kuma su alignment ɗin shi da sauransu. In na koma kan polygon tools, na koma kan polygon tools misali, property bar canja, zai iya bani dama in ƙara musu size from 5 to abin da nake so, rotation, mai da shi star, In ƙara masa girma, canja masa position da sauransu. To property bar, duk sanda muka clicking akan wani tool a Corel Draw, property bar zai canja ya bamu wasu ƙarin wasu kayan aiki da wasu command da suke da alaƙa da wannan tool ɗin da muka taɓa wanda yake active, a riƙe wanda yake active a wannan lokacin. Sannan muna da status bar. Status bar ɓangare ne wanda yake gaya mana me muke yi a take a cikin Corel Draw. Wannan shine yake ƙasan nan. Idan yana motsa cursor ɗina, rawa ga wani wannan lambobin suna motsa, yana gaya min ma daidai position ɗin da cursor ɗina ke. In na click akan object na create ɗin shi, ya gaya min faɗin shi a 11 inch, position ɗin shi gashi nan ina kan inch da sauransu. To duk abin da nake a cikin nan gurin ko a proper status bar zai dinga gaya min me nake.
Shin kana ko kina da wata skill ko wata ƙwarewa da kuke alfahari da ita? Magana muke kan koyon wasu dabaru ko fasahohi da kuke da sha'awar ƙwarewa a kai don zame muku hanya ɗoɗar ta tsayawa da ƙafafunku a zamanance. Ƙwarewa akan skills kamar na building installation skills, wanda program ne da ya ƙunshi installation na solar, CCTV, computer networking, satellite TV installation, electrical wiring installation da kuma electric fencing. Ga kuma Engausa Digital Literacy Skill Up. Wannan program ɗin kuma ya ƙunshi video editing, graphics design, blogging, website design, digital marketing and photography.
Dai gaba dai Ingausa.